ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 138, yau 20 ga watan Jumadal Ula, wata na biyar, bayan shekarar jata 47, bayan ɗaure 1000, yau 11 ga watan 11, watan Nuwamba 2025. Yakon Allah za mu tashi a shafi na 400 daga ɓangaren dama daga sama, shafi na 400 daga ɓangaren dama daga sama, littafi irin nawa shafi na 657, 657 daga ɓangaren hagu, layi biyar ɗin ƙarshe daga ɓangaren hagu. Wancan sati mai magana akan tarjama ta Imam al-Bukhari, ko satin da ya shige guda biyu, magana akan Imam al-Bukhari da irin baiwar da Allah ya bashi da na hadda da kuma bada bayani musamman a cikin sahihinsa, wanda littafi ne mumayyiz, al-Jami' al-Musnad as-Sahih al-Mukhtasar min umur Nabi sallallahu alaihi wasallam ayyamihi, shine Sahih al-Bukhari zai shahar da wannan suna. Mai magana akan wato tsarinsa na tabaka, mai magana akan sharaɗinsa, mai magana akan cewa wannan littafi shine littafin da ya fara zuwa da wannan sharaɗi na Imam al-Bukhari. Sannan mai magana akan yadda Imam al-Bukhari ya sa babi a cikin littafinsa, mai magana akan manhaja ko kuma manhaj, wato tsari na Imam al-Bukhari a cikin kawo hadisinsa. Yau za mu tashi magana akan adadin hadisan da suke cikin wannan littafi. Malam shi tablughu ahadithuhu ala ma dhakara Ibn Hajar fi muqaddimati al-Fath al-Bari ko Fath al-Bari 98 و307 آلاف, 890 و307 آلاف, wato 7398 bil mukarrar, tare da in ka hada da wanda ya karrara ya maimaita. Da cikin usulul Imam Bukhari ya kasance yuqatti'u al ahadith, yana rarraba hadisi, sai ya samu jumla wacce ta dace da babin da yake so saka sai ya saka. Rago kuma da suke magana akan wani mawdu'i ko topic daban ba wannan ba, sai ya ajiye hadisin, sai an zo wajen babin sai ɗauko rago sai ɗora a can. Wannan hikima ce wani sauwaƙewa wajen bincike wanda za mu yi magana akai insha Allah. Malam ya ce siwal mu'allaqat wal mutaba'at wal mawqufat, ya ce banda al mu'allaqat, wato tsagwaran hadisin kansa 7398 hadda mukarrar, tunda mu'allaq ba hadisi ne ingantacce ba. Mutaba'at su kuma sun zo ne a bisa wani yanayi da su ƙarfafa ta ya kawo su ba isnadi ma. Wal mawqufat ko mawqufi ne ga sahabi, kaga ba marfu'i ba ne, saboda baya cikin umda, baya cikin usul na wato Sahih Bukhari yadda ya tsara wa kansa. Yace wa bi ghairil mukarrar, in kuma ka hado hadisansa babu mukarrar, babu wanda aka maimaita, min al mutun, na daga wato matani al mawsula wanda suke akwai isnadi cikakke, hadisai ne 2602, wato ithnani wa sittumi'atin wa alf wa alfani min al ahadith, ithnani wa sittumi'a wa alfani min al ahadith. Walamma atamma ta'lifahu, lokacin da Imam Bukhari ya kammala littafinsa Sahih Bukhari, wanda mai bayani cewa ya kasance baya sanya kowane hadisi a cikin usul ɗinsa sai yayi nafila, yayi istikhara, wato da alwalarsa, sannan kuma a cikin rauda ya dinga bayyadawa. Akwai muswadda, yadda malamai suke, malamai suna raba rubutun su gida biyu ne. Akwai muswadda, su ne ka tattaro hadisan, sannan kuma idan ka tattaro ka tsatsara ka tsatsara sai ka zo at-tabyid. At-tabyid shine kowane hadisi ka sanya shi a inda ka sanya shi, shine kamar tsari na ƙarshe. To yana sanya wannan ne a cikin rauda a sharifa ta masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ko bacin yayi istikhara ya raka'a biyu, kaga yayi salloli nawa kenan. Kaga inda za mu duba hadisin wato hadda mukarrar, kaga kowane hadisi zai sa sai yayi sallah 7398. Wannan idan da mukarrar kenan. In ko muka ce ba mukarrar, yake istikhara din, yake raka'a guda biyu, Kaga yayi nafila 602, banda kuma abin da muka ba mu sani ba wanda shi yayi rahimahullah dan neman albarka da kuma Allah ya lufa masa ya kautar da shi daga yin kuskure. Allah ya kautar da daga yin kuskure. Mala cewa lamma atamma ta'lifahu, ɓacin ya kammala wannan littafi, wa tamhisahu, ɓacin ya tsatsefe shi, ya bibiye shi, ya tabbatar yayi masa, aradahu ala Ahmad. Wannan babu laifi, uslubi zaga mutum ya littafi sai kawai malamin sa ko kuma malamin da ya daɗe shi ya duba masa. Wannan magabata na ƙwarai suna yi haka. Ya ɗauko littafin ya miƙa malamin sa Ahmad bin Hanbal wa Yahya bin Ma'in da kuma Ali bin Madini, dukkan su malamansa ne, ya ɗauki hadisai a wajen su. Ba su kaɗai ba, wa ghairihim, da waninsu, min a'immatul hadith, daga cikin malaman hadisi, fastahsanuhu, suka kyautata abin da ke cikin littafin, wa shahidu lahu bisihha, suka ce lalle hadisan gabaki ɗaya sun inganta, illa fi arba'ati ahadith, sai dai hadisai guda huɗu, wanda ba ana nufin cewa dukkan malaman sun haɗa kan hadisai guda huɗu ba ne, sai dai malaman ɗaya ya ce hadisi ɗaya, wani ce biyu, wani ce uku, wani ce hudun shi kaɗai, amma kowanne akwai abin da zai gani. To da aka tattara hadisan da aka ga sun yi magana akai, suna gani ba su inganta ba, guda huɗu ne, sai suka ce guda huɗu ne, amma ba ana nufin dukkanin su malaman sun haɗa akan guda hudun ba ne. Wa qala al-Uqayli, Imam al-Uqayli ke cewa al-qawlu fiha, ya ce idan ana magana akan wane ne mai gaskiya, Imam al-Bukhari ya yi hadisansa, ya sanya su a ciki, yana ganin daidai ne, sai malamai suka ce masa banda guda hudun nan, to qaulun wa za a ɗauka? Yace al-qawlu fiha, magana da ya kamata a ɗauka a cikin wannan matsala, qaulul Bukhari, maganar Bukhari, saboda shine mai maganar, shine mai binciken. Kamar mutum ne da gidansa, wani ya shigo ya ga gidan bangon ya dan fara tsagewa, ya ce wannan gidan zai rushe, shi kuma ya san aikin da ya masa. Ko gidan yana yoyo, wannan rufin kwanon zai ɗauke, shi kuma ya san aikin da aka yi masa. Ya suka ce ahlu Makkata adra bi sha'abiha, wato mutanen Makka sun fi sanin lokuna lokuna da zukumi zukumi da gwalalo gwalalo na garin Makka. In bako ne sai ya bata. Kamar da cikin birni yadda suke cikin birni a da, mutum bai san cikin birni ba ya shiga sai ya bata, ya shiga wani lokacin ba zai fito ba, sai an fito da shi. To haka mutumin da yake yana hulla da abu, to ya fi kowa sanin abin nan da yake tare da shi. Walamma akhrajahu linnas, a inda ya bayyana wannan littafi ga mutane, wato ya fi tsari guda biyu. Farko ya ba malamansa, dan daga baya lamma hasanuhu, suka kyautata abin da ya rubuta, sai ya bayyana su ga jama'a, wato bi ma'ana ya bayyana jama'a ga littafin da yi. Wa akhadha yuhaddithu bi, saboda haka bai ɗauki wannan ra'ayin malaman, bai cire wannan guda hudun, bai cire su ba, suna ciki. Kuma a bisa sabanin malamai, a wajen wani ya inganta, a wajen wani bai inganta ba, wanda malam zai mana bayani menene ake magana akai. Qara fil afaqi amru, al'amarin Imam al-Bukhari sai bazu a garuruwa na musulmi a lokaci ɗaya. Fahara ilaihin nasu min kulli fajjin, sai mutane suke gaggawa ta kowane fako da sako da loko suke neman Imam al-Bukhari, ina Imam al-Bukhari ke, yatalaqawnahu anhu, suna karɓar wannan hadisi ko sai al-Bukhari daga gare shi. Hatta balaga man akhadahu nahwa min 100,000, har sai da ya kasance adadin wa'anda suka ɗauki hadisi sahihin nan da Sahih Bukhari a wajensa sun kai 100,000. Kun ga wannan ba majalisi ɗaya ba ne, kaga 1,000 har 100, kaga dubun da yawa. Ta wani majalisin mutum 2,000 su zo, ta yi 1,000, ta yi 500, to haka aka dinga yi, wannan su kwasa su tafi, wannan su kwasa su tafi. Wantasharat nusukhuhu fil amsar. Nusakh shine copy, wato da babu photocopy, ba inji mai buga littattafai, sai dai wanda suke, wato wanda suka kware wajen rubutu ne, khattatun, su ne suke rubutawa. Kuma in ka ba da littafi a rubuta maka, kaga sai lokacin da aka gama. Mai sauri ya maka sati 2, shi ma ya cika saurin ya kuskure wani wata ɗaya. To sai kasance lokacin da ke karanta mutane suna kwafa, yana imla'i mutane suna rubutawa. Sannan kuma ɗaliban ilimi sun saba, idan na ɗauki ilimi a wajen malam, ni da abokaina, bacci an gama karatu sai mu zauna a gefe mu sake dubawa, shin abin da rubuta daidai ne? Abin da yake cikin littafi na shine ke cikin littafin ka? Shine al-ard, shine ard wanda malaman hadisi suke yi. Wantasharat nusukhuhu fil amsar, kofi kofi na Sahih Bukhari suka bazu a garuruwa, a birane, a duniya gabaki ɗaya, wato garuruwan musulunci.
Wa akafa alaihi nasu, mutane suka yi itikafi a kansa, suka dukufa a kansa, hifzan, wajen haddace shi, wa dirasatan, da bincike a kansa, wa sharhan, da yin sharhi, wa talkhisan, da kuma takaita shi a masa summary. Mana ya ce wa kana farahu ahli ilmi bihi aziman. Wannan littafi hakika mazuwa ilimi sun farin ciki da shi sosai, to sun samu littafin da ba su taɓa ganin irinsa ba. Qala adh-Dhahabi, Imam adh-Dhahabi yake cewa wa amma Jami'u Sahih aw Jami' al-Bukhari, amma littafin Jami' al-Bukhari as-Sahih ingantacce, fa ajallu kutubil Islami. Wannan lafazi da Imam adh-Dhahabi ya faɗa zai sa an bakin ciki su mutu, ko ba sai da dace da littafin Bukharin nan yadda suka yi da aibata shi da zaginsa da lalata shi. An riga an faɗi irin wannan maganganu, kuma zamani yana ta rubutawa, yana ta maimaitawa, ba da za su. Ya ce fa ajallu kutubil Islam Jami' al-Bukhari as-Sahih, shine littafi mafi daraja a cikin littattafan musulunci, wa afdaluha, ko mafi falala, ba'da kitabillahi ta'ala, bacin Alqur'ani. Wannan wanda ba san Bukhari ba san wannan labari. A ce bayan Alqur'ani sai shi, bakin ciki sai kashe su, jinin sai hau. Sai mu ce musu qul mutu bi ghaizikum, bakin cikin su Allah kar da su, sai ta bakin ciki. Haka Bukhari zai kai insha Allah littafin sai kai har ƙarshen duniya, su ko mutu ba wanda ya san da su, a jibga musu ƙasa da siminti. Malam ya ce falau rahala ash-shakhsu li sama'ihi min alf farsakh lama da'at rihlatu. Da a ce mutum zai tafiyar farsakhi 1000, kowane farsakhi shine kilomita 6, farsakhi ɗaya mil, wato 3 miles kenan, mil 3 kenan, shine farsakhi ɗaya. To zai farsakhi nawa? 1000. To muka ce kowane farsakhi ɗaya kilomita nawa? 6. Ka kilomita nawa zai? Kilomita 6,000 kenan. Inda mutum zai tafiyar kilomita 6,000, kaga wannan ya kusan kewaye duniya. Dan lisama'ihi, dan ya ji wannan littafi na Sahih Bukhari, lama da'at rihlatuhu, da tafiyar da yi wannan rihla, traveling dai bata zama a shirme ba, bata zama ta lalace ba, sai dai ta kasance tafiya ce mai albarka, mai amfani. Sai kuma malam yake magana akan intiqadun nas fi sahih. To malaman da suke magana suke tuhumar wannan littafi ko suke zargin wani abu daga ciki, me suke cewa ne? Wasu hadisai suka yi magana akan su? Malam ce qad intaqadahu al-huffaz, tabbas mahaddata hadisai ne suke magana, ba mutumin da bai san ilimin hadisi ba. Amma a wannan zamani suka tada mutumin da ba shi da ilimi, ba shi da zakhira hadithiyya ta ilimin hadisi, kawai ya iya karanta ne da fassara, sai shiga cikin Sahih Bukhari ya ce zai masa kaca-kaca. Ko kuma ya samu littafin da wani ya rubuta wanda yake ɗalibi ne, karan orientalist ne musulmai, ya rubutu a irin wannan da sunan musulmi don ya ɓata Sahih Bukhari, sai ɗauko shi ma ya karanta ya nuna jama'a. Kawai karanta ake na bayani, ba shi da ilimin abin. To haka wannan ya zama shirme. Amma su waɗanda suke sun san ilimin hadisi, al-huffaz, su suka yi magana akai. Suka yi magana akan hadisai guda nawa? Fi asharata ahadith wa mi'a, hadisai 110 suka yi magana akan su, wanda su suna ganin bai daidai ba. Kuma wannan ba haɗuwa suka yi ba suka tabbatar da hadisai 110. Sai dai wani zai kawo biyar, wani ya kawo shida, wani ya kawo 30, wani ya kawo 40, wani ya kawo 80, daban-daban. Sai aka tattara waɗanda suka yi magana akan hadisan, aka ce hadisai nawa suka yi magana ne? Ai hadisai nawa ne? 110. Ba ijma'i suka yi akan kowanne ba. Kowanne ya faɗi abin da ya fahimta da kuma illar da yake gani akwai a cikin hadisi. Minha ma wafaqahu Muslimun ala takhrijihi. Daga cikin wannan hadisan da suka yi magana akai 110 nan, akwai hadisan da Imam Muslim shi ma ya rawaito irin su a bisa wannan namatsin, a bisa wannan tsarin da malaman da masu rawaitowar da kuma matanin. Imam Muslim ya rawaito hadisan da ake tuhuma a ciki, akwai 32 daga cikin wanda ya rawaito a cikin sahihinsa, sai Muslim kenan. Wa minha man farada bi takhrijihi al-Bukhari. Daga cikin akwai wanda Imam Bukhari shi kadai ya rawaito, Imam Muslim baya ciki. Sune hadisai guda 78, 78 haditha. Qala anna al-Hafiz Ibn Hajar, Ibn Hajar ya magana akai, wato zai ba da amsa akai.
Fil muqaddima, a cikin muqaddima Hadyus Sari, muqaddimat Fathul Bari shine Hadyus Sari, littafi ne wato mai albarka. Da zaka ɗauko littafin Hadyus Sari din ka karanta a masallaci, kanta ɗaliban ilimi, ilimi ne mai yawa. Da za mu samu lokaci mu karanta shi, da mu karanta shi dan wasu littafan mu gama da su insha Allah. Amma littafi ne zunzurutu da ilimi na ilimin hadisi, ko ya fayyace maka wane ne Bukhari, ka ƙara sanin darajarsa da kimarsa, kasancewa mai zagin sa shirme yake, wallahi shirme yake. Wani ke cewa inni la asma'u ja'ja'atan wala ara tahnan. Yace na ji kawai kugi nake ji amma ban ga ana nika ba. Wato kun babbaki ce, kamar kun kogi, ba ta da amfani, ba ta ƙara ma komai ba. Don haka kumfar baki, mutum ya ta kumfar baki surutu, daga an zo hakika sai ɓace. Mala ya ce walaysat ilaluha kulluha qadiha. Illar da aka faɗa da malaman huffaz ɗin suka yi duba a cikin Sahih Bukhari, suka ga wasu hadisai guda 110, suka ce akwai illa a ciki. To suka ce, Hafiz take cewa wannan illar ba qadiha bace, wato ba mai illa bace, ba mai banna bace. So da illar da ba a so ita ce qadiha. Akwai illa khafiya, akwai illa zahira, akwai illa wacce take a bayyane, akwai illa take ba wanda zai gane sai jihbiz, wani babban malamin hadisi ne zai gano ta. To kuma akwai qadiha, akwai ghayr qadiha, akwai mai illa wa hadisi, akwai wacce ba ta masa illa. Hafiz ya ce wannan illolin ba sa illa ga hadisi. Bal aktharuha aljawabu anhu zahir, ya ce mafi yawa amsar da za a bayar a bayyane ki. Ya ka ce wani ya karanta bai fahimta, ana masa bayani sai gane, amma a sarari ba zai ga amsar ba, bai ga bayanin ba. Yasa malamai suke da amfani wajen bayani game da littattafai. Sai ɗalibin ilimi karanta ya kasa ganewa, sai malami masa bayani. To irin wannan bayanin ne. Wal qadhu fi mundafa, illa a cikin sa da aibanta shi, ya ce mundafa abin kawarwa ne, abin gushewa ne. Yace wa ba'dhu hal jawabu anhu muhtamal, ya ce wasu daga cikin kuma amsar da za a bayar muhtamal, zai iya yiwa abin da shi ɗaya daga cikin wafatsin yake da'awa akai haka ne, kuma zai zama ba haka ba. Haka akwai ihtimal kenan. Yasa malamai suke cewa idza wujida al-ihtimal, idan aka samu zato zai yi ko ba zai yi ba, batal bihi al-istidlal, ba a kafa hujja da shi. Wato ba a kafa hujja da zato zai iya zama kaza ne fa. Kaga mutum ya zo wajenka, ce wannan ya yake, zai yi waya da hankali, zai yi baya da hankali. Kaga ba zai yi ba. Zai yi waya da ilimi, zai yi baya da ilimi. Zai yi waya da kuɗi, zai yi ba da kuɗi. Ba a kafa mutum da haka, dole ka samu masa ɗaya. Amma game da shi talaka talak, ko game da shi mai arziki, ko game da shi mai ilimi, ko game da shi jahili, ko game da shi mai kuɗi, ko mai lafiya ko marar lafiya, haka abiki. Amma ba zai kace tayi kaza ba ne. To abin da Hafiz yake nufi a nan muhtamal, za a iya ganin haka, amma ko idan an duba za a ga ba haka ba ne. Yace wal yasiru minhu fil jawabi anhu ta'assuf. Yace sannan mafi sauƙi daga ciki, in ka ba da amsa ma ka kallafa wa kanka, ka matsanta wa kanka, baka buƙatar ma ka ba da amsa. Shi malam yana magana ne ga shi malamin hadisi da ya san hadisi. Amma wanda bai san hadisi ba sai ga abin cewa sai an masa bayani dole, in ba haka babu zai fahimta ba. Yace wa man raja'a hadhihi al-ahadith, duk wanda ya muraja'a wannan hadisai na Sahih Bukhari allati tuqidat, wanda aka nuna aibantawa a ciki da kuma cewa kuskure ne, ba su inganta ba, tunda ya ce al-jami' as-sahih al-musnad, ya ce jami' ne, ya ce sahih ne, ya ce musnad ne, ya ce mukhtasar ne. To a bisa sunan aka bi, wani sai ce ai jami' ne baka kawo hadisi kaza ba, musnad ne wannan kuma akwai magana akan sa, kamar ba isnadi a ciki, wato bi ma'ana isnadin munqati ne. Ka ce sahih, wannan sahihi ne a wajen ka, mu a wajen ba sahihi ba. To kaga irin wannan da'awa ce. Ko mutum sai riƙe ra'ayinsa, riƙe wuce nazarinsa. Ba ka mutum dole ba, la ikraha fi din. Abinda ka fahimta na fahimta, ka amfani da shi, wanda kuma bai fahimta ba ya riƙe kayansa, ba matsala ciki. Yace wa man raja'a, kaga wanda ya duba wannan hadisai da aka intiqadi akan su, wa tala an naqda, sannan ya bibiyi naqadin da aka yi da sukar da aka yi a cikin hadisan, alladhi wujjaha ilaiha, wanda aka fuskanta zuwa ga wannan hadisai, wajada anna hadha an-naqda la yamassu jawhar sahih. Zai ga ce dukkanin wannan naqadi da aka yi da sukar da aka yi ba sa taba jauhari, zahirin hadisi ingantacce, ba sa taba. Dama shi ce yake as-sahih kuma shi ya kawo. To wannan sukar da za a yi ba za a sa hadisin su sako daga martaba sahihi ba su koma da'ifi, babu. Wa innama huwa naqdun shakli, ya ce naqadi ne wanda yake na sura, wanda yake a yanayi, nashi'un An shiddati hadr ulama, wanda aka samu wannan nakadi ta hanyar tsananin kiyayewar malamai, wa yaqadatihim, da yadda suke a farke a koda yaushe, ka i'tiradatihim ala hadithin bi annahu mursal ma'a anna suratahu suratu mursal. Kamar yadda malamai sai su yi itiradi su ce wannan hadisin mursali ne, amma ba mursali ba ne, amma sigar su ce ta mursali. Menene hadisi mursali? Shine hadisin da wato tabi'i ya ce da sunan sahabi, ya faɗa hadisi kai zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To akwai mursalus sahabi wanda mai magana a kansa, wanda idan hadisi ya zama mursalus sahabi ba matsala a kansa. To irin wannan sai ka ɗauka surarsa kamar ta mursal ce, amma kuma ba mursali ba ne. To da hadisi mursali munqati ne. Mala ce amma fil waqi, amma a hakika fa huwa mawsulun. Hadisi ne wanda yake an samu sadarwa daga ɗalibi zuwa malaminsa, malami daga malaminsa, malami daga tabi'i, tabi'i zuwa ga sahabi, sahabi zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ma'ruful wasli, wanda suka sani sun san cewa wannan hadisi ya haɗu, ba shi da matsala, ba disconnectivity a ciki, inda al-muhaddithina, a wajen malaman hadisi. Yace misali zai ba mu mithlu hadithin yarwihi ba'd ruwat mursal. Amma a samu wani hadisi wanda wasu daga cikin masu rawaito su rawaito shi mursali, kan malamai uku su rawaito hadisin mursali, tabi'awa ne, su daga hadisin su rafa'a shi zuwa ga ma'aikin sallam, bacin ba su gan shi ba. Wa huwa min riwayati aqranihi muttasil. Bacin a hakika hadisin ya zo ta riwayar wanda suka yi zamani da wannan tabi'a wanda suka mai da shi hadisi mursali, amma shi wannan rawun wanda ke zamani da wa'annan mutanen ya ji ya samu sahabin a wani waje, kuma ya rafa'a shi, ya faɗi sunan sahabi ya tafi da shi. To wanda ya zo ya ce a'a, to ai ga mutane guda huɗu ko guda uku sun sa hadisin mursali ne, ko bacin wannan ɗin da ya ɗaga shi zuwa ya ce masa marfu'i ne, bacin tsaransu ne. To da zai yiwu a sahaban sallam sun barbazu, ko suna Kufa, ko suna Basra, ko suna Baghdad, ko suna Dimashq, ko suna Misra, ko suna Makka, suna Madina, ko suna Daifa, ko suna Yaman, ko sun je Khurasan ma. To zai yiwu dan ajin ku wanda kuke shekara ɗaya contemporary time da shi ya tafi wani garin ya samu wani sahaban ya ji hadisin irin hadisin da aka ba ku, shi wannan hadisin naka marfu'i ne, shi kuma nasa mursal, ko da ka je ka ga abin da shi bai gani ba. Sai malaka ke cewa wa mithlu hadithin yarwihi ba'd ruwati mursalan, wasu masu rawaita su rawaito mursali ne, wa hum min riwayati aqranihi muttasil. Amma a hakika wa'inda suka tsaransa da suka rawaito hadisin sun rawaito shi muttasil, shine kadai ya rawaito shi wanda yake mursali, wanda kuma wannan shine bai ya samu ilimi ba. Shi suka ce ziyadatu ilmin ilm, wato ziyada ta ilimi ilimi ne. Idan aka zo ana maganar wani ya kawo shi mursali, sai kuma dan ajin sai kawo shi marfu'i, sai a ce wannan ziyada ce, sai a karɓe shi. Suka ce ziyadatu thiqa maqbula, dan thiqa ne mutum ya kawo ziyada za a karɓa, tunda ba ana nufi ziyada ba ne mutum ya zauna ya kiddimo ƙarya ya ƙara da kansa, a'a, ilimin ne da yake da shi ƙari akan wannan da bai da shi, shine abin da ake nufi. Ma ce walakin al-Bukhari yadhkur ar-riwayatayn ma. To su illa su ya za a yi Bukhari ka sa tsaran wannan da tsaran wani, wani ya rawaito shi mursali, wani ya rawaito shi marfu'i, kuma ka sa su guri ɗaya. Yace ai wannan da ka rawaito shi mursali bai inganta ba, amma ba sa kan da ya kawo shi a can ya kawo shi dan ajinsa ne ko tsaransa ne ya kawo shi marfu'i, to haka wannan sai ƙarfafa wannan. To ba su ɗauki wannan hikimar ta bayani ba, sai kawo shi yazkur ar-ruwayatayn ma'an, sai kawo ruwaya guda biyu, in ma ta yi guri ɗaya ko guri daban-daban, yadda yake Adabul Mufrad yana kawowa, sai kawo hadisi mai illa, sai kawo hadisin da yake baya da illa, wannan zai ƙarfafa wannan. To wannan uslubi ne na malaman hadisi ta yi a lokacin lam tanjud ba'd, wato bi ma'ana bata ginu ba, bata balaga ba, bata zama tanaka ba sosai a wajen wasu malaman. Sai su ga cewa wannan hadisi ingantacce ne ko ka kawo mursali, mursali bai inganta ba, amma ba sa ganin cewa tunda matani ɗaya ne kuma tsaransa ɗaya, haka wannan zai ƙarfafa wannan. Sai daga baya wannan fikira ɗin ta yaɗu, ta bazu, shi sa ake cewa zaka ji an ce hadisi sahihul li ghairihi, hasanun li ghairihi, da waninsa ya samu ya zama hasan, da waninsa ya zama sahihi.
Mana ce me sa Bukhari ya kawo su guda biyu? Li daf'i ma tuhimu riwayatul ula, dan ya kawar irin tawahumi na zato da kuma tuhumar da za a yi ruwaya ta farko, wa ish'aran, da kuma bayyanawa bi anna hadhihi al-illa ghairu qadiha, cewa wannan illa da muka kawo hadisin nan mursali ai ba mai illa bace, tun daga dan uwansa ya rawaito mursali, shikenan an gama labarin. Mana ce hadhihi amthilatun min an-naqdi, ce wannan misali daga cikin naqadin da aka yi Imam al-Bukhari a cikin sahihinsa, alladhi wujjaha ila ahadith as-sihah, wanda aka wajjaha da su, aka fuskantar su da hadisai ingantattu a cikin sahih Bukhari. Yace wa qad basata al-qawla fi hadha Ibn Hajar fi muqaddimati. Idan mutum na so, Hafiz ibn Hajar ya kawo wannan bayanan a cikin muqaddima ta Sahih Bukhari, sharhin sanan Sahih Bukhari, ya kawo bayanai da hujjoji a ciki, mutum sai karanta idan yana so. Matsala ta gaba shine intiqadu rijal sahih, zargin da aka wajjahar da rawiwa ne, rayuwa ne, ai malam wani ya bashi, malam wani ya kira wato a malam wani ya ce wannan da'ifi ne ko kazzab ne, me yasa ka rawaito ya kai Bukhari? Yace amma rijalu sahih, amma mazajen suka rawaito wannan sahihi wanda Imam Bukhari ya rawaito daga wajen su kuma sai ya sa a cikin sahihin sa ya yarda da su, faqad da'afa al-huffaz minhum nahwa 80. Hakika malaman hadisi sun raunana wajen 80 daga ciki, wajen 80, kaga suna da yawa kenan. Walakin aktharahum min shuyukhihi, sai dai mafi yawan su daga cikin malaman Imam al-Bukhari ne, wato kai tsaye tsakanin sa shi da su, wanda ya je ya zauna ya kunkuɗi rubutu, ya kunkuɗi ilimi daga wajen su, ya san suwaye su, ya san raunin su, ya san rashin raunin su, ya san inda suka fi ƙwarewa, ya san inda ba su ƙware ba. Alladhina laqiyahum, wanda ya haɗu da su, wa jalasahum, zuwa tare da su, wa Arafa ahwalahum, san yanayin su, wa tala ala ahadithihim, sannan ya bibi hadisan su saboda ya ɗauka. Fa huwa bihim wa bi ahwalihim a'rafu wa lahum akhbar. To tunda haka ne, lalle Imam Bukhari huwa a'rafu bi ahwalihim, ya fi sanin halayya wa'annan malamai, kuma a'rafu lahum akhbar, sannan ya fi kowa ba da labari game da su saboda ya zo na kusa da su. A'rafu wa lahum akhbar, sannan su ma sun fi sanin sa, sun san wane ne shi. Wa mimma yadulluka ala anna hadha an-naqda sawa'un kana lirrijali aw lil ahadith, ya ce cikin abin da zai bayyana maka cewa wannan naqadi da aka yi, sawa'un ya kasance ga mazajen hadisi ne ko kuma ga hadisan, lam yu'athir fi qimatihi al-ilmiyya. Duk wannan naqadi da suka aka yi bai illata kima ta Sahih Bukhari ba. Ya za a mu gane bai illata ba? Malaci ijma'ul ulama'i ala talaqqihi bil qabul. Duk da sukar da aka yi da cewa akwai hadisai 110, akwai masu rawaitowa guda 80, dukkan su masu rauni ne, amma al'umma ta yi ijma'i akan karɓar Sahih Bukhari. Ba wanda ya waiwayi wannan surutun da ku ta surutu. Akwai mutane du'afa raunana guda 80, ba wanda ya bi. Akwai hadisai guda 110, ba wanda ya kalla. Shine ijma'ul ulama'i ala talaqqihi bil qabul. Dukkan malamai sun ijma'i akan cewa lalle wannan littafi abin karɓa ne. Wattifaqi jumhurihim, da kuma ittifaqi yardar mafi yawan su na jumhurin malamai, annahu asahhu kitabin ba'da kitabillahi ta'ala, cewa sai Bukhari shine littafi mafi inganci bayan Alqur'ani. Sai dai malam zai shiga mana bayani, shin Sahih Bukhari zaka iya yanke bayani ka ce wannan gidigal qat'i thubut ne, kamar da Qur'ani yake qat'i thubut? Me qat'i thubut? Gidigal daga wajen Allah. To shin zaka cewa Sahih Bukhari hukuncin sa hukuncin Qur'ani gidigal ko ba haka ba? Malaka wa qad ikhtalafu fima bainahum, sai dai malaman ko sun samu saɓani tsakaninsu. Hal yufidu al-qat'a bi sihhati ma fihi min al-hadith? Shin zaka yanke girgal ka ce wannan hadisin 100% ga wajen ma'aiki sallam yake? Tunda dan adam, yadda mu karanta, dan adam yana da rauni, akwai mai makuwa, akwai mai rafkanwa, akwai mai mantuwa, akwai wanda tsufa zai kama shi, akwai wanda fushi zai kama shi, akwai wanda zai ɗauka bai ɗauka ba, da ya gan shi kamar ya ɗauka amma bai ɗauka ba, ko zai je bayar. Akwai wanda kuma haziƙai ne, Hadda su yadda kasance farko da haka take. Ba su mantawa ba, saboda suna muraji'a, suna bibiyar karatunsu, an yadda da addininsu, an yadda da haddasu, to su ma akwai su. Kuma an samu cakuɗe a ciki. Wa'annan wanda suke suna hadda suna mantawa, suna iya sahu suna kuskure, sun cakuɗa da wanda suke ba a taɓa ganin ma kuskurensu ba. Ba a gane kuskuren su da tsananin haddasu da ƙarfin ƙwaƙwalwarsu. Sun rawaito. To za a iya haɗa su a gwama ga baki ɗaya a ce wannan hadisan maqtu'un bi sihhati. Ma ce fajazama Ibn Salah bi husul al-qat. Imam Ibn Salah sai yanke girgal ya ce sai al-Bukhari maqtu'un bi sihhati. Kaga wannan ya toshe maganar da ake cewa akwai 100 hadisi 110 wanda bai inganta ba, akwai ruwat guda 80 wanda ake magana akan su, ya jefar da wannan magana. Wa khalafahu an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya saba masa, fa qala ce innahu la yufidu illa dhann. Yace sai dai hadisan da suke ciki shi yana gani ba su tabbatar da magana gidigal ba, sai dai azzan, zato, ina zato mafi yawa, wato wannan zaton insha Allah ingantacce ne. Walau balaga a'la darajatin fi sihha, ko da hadisin ya kai mafi kololuwar daraja ta inganci. Wato wannan shine ra'ayin jumhurin malamai, mana ce huwa madhhab al-jumhur. To amma wasu malamai da suka kalli wannan sai suka ba su amsa, suka ce idan ya kasance za ku ce ga Qur'ani qat'iyyu thubut ne ko qat'iyyu sihha, to shi ma Bukhari za ku iya gaya masa. To wanda suka rawaito alqur'ani su ne wanda suka rawaito hadisi, da har sai kasance ma sharaɗan da aka sanya masu rawaito hadisi ya fi tsauri akan sharaɗan wanda suka rawaito alqur'ani. Saboda yanzu inda zaka bibi mutanen da suka rawaito alqur'ani, zaka kowa yana haddace Qur'ani, kuma kowa ya iya zai je ba wani, shikenan. Amma inda zaka hada su lokacin sai ka tana ga shi malamin da ya je na bayarwa akwai wanda ya fi shi a cikin ɗaliban, akwai wanda ya fi shi iyawa, ko akwai kuskuren da yake yi, amma kuma ya ɗauka ya tafi ya je ya bayar, kaga hada kuskuren ke zai je bayar. Da suka ce inda za ku yi hukunci akan Qur'ani irin wannan, to kuma za ku yi hukunci akan hadisi ya kasance masu rawaito su ne. Yasa duk mutumin da yake cewa Qur'ani shine kadai madogara, sunna bai yadda da ita ba, saboda akwai mutanen da suke mutum zai zama makareci ne, ko mutum mai kuskure ne, ko mai mantuwa, to Qur'ani ma shi wanda ya rawaito zai zama haka. Saboda inda ba za ka yi tuhuma ba shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa mala'ika Jibril zuwa ga Allah, nan gidigal magana ɗaya. To amma in yi sako ƙasa fa, akwai ɗan adam ne mutane, sahabbai mutane ne, tabi'awa ba su kai sahabbai daraja ba, haka abin ya dinga yi ana ƙasa ana ƙasa, mai kun ai sama, kuma su rawaito Qur'anin, su rawaito hadisan. To muddin zaka tuhumi hadisi, to ka sani fa wanda ka tuhuma shi kawo maka alqur'ani, kaga tuhuma ɗaya kenan. Malaci tuwfiya al-Bukhari rahimahullah sanata 56 wa 200. Allah da kiran Bukhari a shekara ta 256, wanda ranar daren babbar sallah Allah da kiransa. Malam sai ya ɗauki bayani game da cewa akwai kan ya mutu akwai ƙalubale da ya samu daga gwamnan garinsa Bukhara. Wannan ibtila'i ne Allah yake jarraba malamai da shi, kuma baya nuna cewa mutumin na Allah bai karɓi aikinsa ba, amma dan ya samu kafara, ya samu kankarar zanubai. Yasa za ga ana so mutum ya mutu da rashin lafiya, ya mutu da wata cuta, ko malamin a kama shi, ko a kashe kurkuku, ko a dake shi. Duk wani malamai dama za ga sun samu wannan ibtila'i. Imamu Malik an dake shi, Ahmad bin Hanbal an dake su, Abu Hanifa ya samu jafwa da khalifa wanda ya bashi alƙalanci ya ki karɓa. Imamu Shafi'i tun daga Yaman aka ɗauko shi aka taso ƙiyarsa, aka ce yana taimakawa Ahlul Bait. Duk wani malami in ka lura, in ma ya samu tsangwamar malamai sa'o'insa, ko samu tsangwamar hukuma ko 'yan sanda, ko tsangwamar makwabci. Kama ka dinga mana wuridi, shi makwabcin baya wuridin, kawai ka ta mana addu'a mu taɓa ka kuma Allah ya hallaka mu da ka dame mu. Sai ga Allah ya jarabe shi da wani abu, ko Allah ya jarabe shi da wata mata ta addabe shi. Shi yana karatu, ita kawai tsiwa take da surutai mata.
Kuma haka ya auro ta, kuma ba zai iya sakin ta ba. Duk abin da za ta uzura shi ta sa masa ya ji jiki, shi take yi. Ko kuma Allah ya jarrabi malami da ɗalibansa wanda ba su haɗa iliminsa, wanda an same su da dama. Inda ba dan sun rawaito hadisi ba sun bayar, ba a buɗe musu mazhaba ba. Malamai nawa ne sun kai a buɗe musu mazhaba ba a buɗe ba? Suna da yawa, suna da yawa. Daɗin abin ba sharaɗi ba ne ta shiga aljanna, malam sai a buɗe maka mazhaba za ka shiga aljanna. Ba mazhaba ma za ka shiga. To Allah sai jarabi malami. Imam al-Bukhari korarsa aka yi daga mahaifarsa. A daji Allah ya ɗauki ransa, ba a cikin gari ba. Daren babbar sallah. Malam yake mana bayani game da ihtimamin nasu bis sahih, yadda malamai suka ba da gudunmawa wajen kulawa da wannan littafi. Yace hadha, kaga wannan bayanin da muka ambata, walam ya'nu ulama'ul islam bi kitabin, malaman musulunci ba su taba kulawa da wani littafi na musulunci ba ba'da alqur'ani, bayan alqur'ani, kama anu bi sahih Bukhari, kamar da suka ba da kula ta musamman wani sahih Bukhari. Hatta balaga alladhina katabu hawlahu, har sai da ya kai mutane suka rubutu game da sahih Bukhari, ma baina sharhin, tsakanin wanda ya masa sharhi, wa ikhtisaran, ko wanda ya takaita shi game da ya summarizing ɗinsa, wa tarjamat rijali, ko wanda ya tarjama ga masu rawaitowar, wane ne wane malamin Bukhari, waye wane, ya bayani tarihinsa, shi aka haife shi, nasabarsa, malamansa, ɗalibansa, mai malamai suka faɗa ga shi. Ɗaya malamin Bukhari shi ma a faɗa, ya littafi kawai saboda malaman Sahih Bukhari. Yace adadan kabiran jiddan, ya ce adadi ne mai ɗimbin yawa sosai. Wa hasbuka, ya ce ya ishe ka, an ta'alam, ka san cewa anna adada shuruhi, shi adadin kawai sharhi da aka yi Sahih Bukhari, fa hasb, ya ishe ka bayani. Yace balagat 82 sharh, sharhi kadai 82, sharhi na Sahih Bukhari guda 82. Kai sharhi nawa gare ka na Sahih Bukhari? Babban malami ne zai wato ya zama wato katon malami, shine yake da katon library, zai sa maka sharhi na Sahih Bukhari kala kala guda biyar. To ayin guda 82. Kama zakara zalika sahibu kashf adh-dhunun. Yace min ashhari hadhihi shuruh arba'atu. In ka tattaro su guda 82 nan sharhi na Sahih Bukhari, wanda yafi daraja yafi shahara, na farko mala ce sharhul Imam Badruddin Az-Zarkashi, wasmuhu at-Tanqih. Ba kwa ke da wannan littafin ba, sai dai kai gogulin ka ji shi in zaka same shi, wanda Allah ya kinsa shi ka ta 794. Wa Shaykhul Islam bin Hajar, Allah ya kinsa shi ka ta 852. Fathul Bari, har suke masa kirari la hijrata ba'da al-fath. Hafiz bin Hajar yayi Fathul Bari, to sai aka ce masa la hijrata ba'da al-fath, wato ba littafin da zai zo imami shi kuma. Ko da ya haɗo littafan da suka yi sharhi kafin sa na Sahih Bukhari, ya tattaro, ya karanto, ya haɗo, ya yi nasa. Wa huwa ajallu hadhihi shuruh, in ji malam, ya ce wannan shine sharhi mafi daraja a cikin su. Wa awfaha, wanda ya fi cika, wa aktharuha shuhra, ya fi shuhra, wa fa'ida da fa'ida. San daga cikin sharhi din har ila yau akwai Allamatul Aini Al-Hanafi, wanda ba Hanafi ne. Allah da kinsa shi ta 855 fi Umdatul Qari. Jalaluddin Suyuti, shi ja Suyuti kataba fi kulli fan, yana ce malaman da kowane fanni ya rubutu a cikin Imam Suyuti. Suka ce illa fannaini, banda fanni guda biyu, hisab da mirath, wato rabon gado. Suka ce bai iya lissafi ba, kuma ga lissafi yana da alaka da rabon gado, rabon gado ma akwai lissafi a ciki. Sai ban musu kayan su, ya ce ku je ku kayan ku wannan, tunda ba dole ba ne. Amma kowane fanni zaka Imam Suyuti ya littafi a kansa. Allah da kansa a shekara ta 911 ya yi magana akan sufanci, ya magana akan hadisi, ya magana akan littattafai na ishari, ya yi tafsiri, tafsirin Jalalain ma yana daga cikin littattafansa. Fit tawshih. Wannan shine ƙarshen bayani game da wato tarjama ta Imam al-Bukhari wanda malai ya kawo a taƙaice. Tarjama ta shida, Imam Muslim. Allah ya ɗauki wato ransa a shekara ta 291, an haife shi a shekara ta 204.
Imam al-Bukhari ya girmi Imam Muslim da shekara 10. Kuma ce Imam al-Bukhari ya mutu shekara 5, Imam Muslim ya bi shi. Imam Muslim shi ma Allah ya jarabe shi da ibtila'i. Wani hadisi yake nema, hadisin baya da shi, yake neman sa ko yana da shi, yana neman sa, da ƙarshe same shi da kyar. Amma ko sai kasance bai wasa jariyatuhu ta zo masa da akwashi ko ƙwarya a cike da dabino. To yana hankalinsa ya dukufa akan littattafan da takardun da yake bincike, kawai dabino zai ɗauka ya sa a baki ya cire ƙwallon ya ci gaba. Haka yana bincikawa ya ɗaga har sai da cikinsa ya yi tatil, ya cika da dabinan, wani an tauna shi, wani ba a tauna shi ba, shi cikin sai don kullewa har Allah da kiransa. Wani sai ta tabbata gaba sallam, mutum ya mutu da kullewar ciki alama ce ta shahada. Ciwon ciki mutum ya mutu da shi alama ce ta shahada. Kaga ilimin da ya karanta ya jawo masa hanyar zuwa samun shahada. Yasa kowane malami za ga akwai hanyar mutuwarsa. Akwai hanyar mutuwarsa. Ya samu ɗaukaka, ya samu shuhura, sannan masu ‘yan hukuma su tsane shi, ko ɗalibansa su gudu su bar shi, ko matarsa ma ta yaji in bata sake shi ba. A ɓata masa rai ya haƙuri, saboda a ɓata maka rai ka yi haƙuri ka fara ci. Ba abin da za ka samu na ibtila'i na jarraba daga wajen tuntuɓe ne, mutse kai har cizon sauro, wani ke cewa ai shi da haka ne sai dinga barin sauro yana cizon sa, to amma kai malaria kuma. Har cizon sauro, sauro ya cije ka, ka fara ci kanka zunubai. Ai wani yanayi na zafi ka ta gumi, ka fara ci. Ka sha wata iska mai sanyi mura ta kama ka, ka fara ci. Kan rahama ta Ubangiji. Allah ya sanya mumini ya dinga ba zai kuma wajensa ba sai ya kankare zunubansa gaba ki. Allah kar ka sa mu koma gare ka har sai ka kankare zunubanmu gaba ki. To wane ne Imam Muslim? Shine Muslim bin Hajjaj al-Qushairi an-Naisaburi. An-Naisaburi da Larabci, Naishaburi da yaren Farisanci. Gari ne Naisabur a cikin wani ɓangare na yanki na garin Khurasan. Garin Khurasan kuma yanzu na ƙasar Iran, wani ɓangare suna cikin ƙasar Iran. Wato kamar wato arewa maso gabas na ƙasar Iran. In kana kallon map za gan shi Naisabur a sama yake, kusa da wato Tajikistan, Turkmenistan, yana very close to them. Wannan gari ya shahara ne, Sabur asima ce a lokacin, wato capital city ne a lokacin. Kuma markaz ne na kasuwanci da ilimi. To da tun kafin zuwan musulunci ma garin ya kasance ya shahara. Akwai gine-gine, akwai 'yan kasuwa, akwai mutane daban-daban. Musamman a zamanin daular Abbasiya ya shahara. Sai daga nan Allah ya kawo masa girgizar ƙasa ta ruguza mafi yawan garin. Wasu dama suka yi hijira a shekara ta 540. Sannan kuma da aka zo yaƙi na Magol a Tatar suka shiga garin suka sake ruguzawa, su kashe na kashewa, su sace abin da za su sace, garin ya daidaita, sai daga baya garin ya sake dawowa. Imam Muslim ahadu a'immatul hadith, ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi wa mashahirwa da kuma suka shahara a ciki. Wuli da sanata 40 wa mi'atain. An haife shi a shekara ta 204 bin Sabur a garin Naisabur. Wa talaba al-ilma, ya nemi ilimi منذ الصغر, tun yana yaro. Yasa malamai suke cewa lallai yara a kai su makaranta addini tun suna yara. Yanzu aka mana wayo, sai mu ɗauki yaron mu, yaro ɗan shekara 2.5, ka kai shi Western education. Wallahi. Ita zuwa malam. Tun yana shekara 2.5 yake boko. Ba zai daina boko sai kai shekara 25. Wani ma ba zai gama sai kai shekara 30. Rayuwar ta tafi. Ya karasa me yi wa Allah, me yi wa addininsa. Shi bai tsaya da cin Qur'ani ba. Shi bai tsaya san abin da Allah ya ce shi dan shi ba. Ba ce ake boko ba daɗi ba, a'a. Amma a raba kafa. Idan kasance rayuwar ba ta sai da boko, wajibi ne a yi. Kace ma la yatimul wajibu illa bi fa huwa wajib. Duk abin da ba zai yi ka rayu da shi ba sai da shi, dole ka yi shi ka rayu. In mu san boko nan ba za a wulaƙanta mu. A zagi musulunci, a zagi Allah da manzansa. A wulaƙanta musulmi, to ya wajaba lallai musulmi ya boko.
Amma kada kasance bokon ka ba 100% na life ɗinka, addini ko babu komai. Baka iya alwala ba, baka iya sallah ba, baka iya tsarki ba. Kawai azumi inna wajadna aba ana ala ummati. Haka wannan kare ta ce, hasara ce babba. Mutum ya kuskure ya koma ga Allah, wallahi tallahi zai nadama. Allah ka gyara mana. Suka ce al'ilmu fi sigari kan naqshi ala al-hajar. Al'ilmu fi sigari, yaro ya koyi ilimi tun yana yaro, kan naqsh, kamar rubutu kai akan dutse, ka samu ƙarfe kana ketawa, rubuta M ko Z ko na sunanka, sai shekara shekaru yana. Sun marahala ila aqtar al-islam, sai tafi zuwa ƙasashen musulunci, fazara, ya ziyarci Iraq da Hijaz da Sham da Misra, wa akhadha an shuyukhiha, ya ɗauki ilimi daga manyan malaman wannan birane, min mashayikh al-Bukhari, shi ma ya je ya samu malaman Imam al-Bukhari ya ɗauka daga wajen su, wa ghairihi, daga wani malamin Imam al-Bukhari. Wa kana shadid al-hubbi lil Bukhari, ya kasance yana tsananin son Bukhari saboda garin su da garin su babu nisa, kusan al'umma ce iri ɗaya. Za gan su farare fat, su ba 'yan China ba, sun fi 'yan China kyau, ko suna ɗan ƙarfin gausin jiki haka, ɗan cika ciki kamar mutanen Rasha Rasha haka suke. Kuma larabcin sau koya. In ga karanta Sahih Bukhari da tarjamarsa da baban da yi, abuwab ɗin da yi, suka ce wannan balarabe ne. Shadidut taqdir la, mai yawan kaddara Imam Bukhari. Wa qad iktada bihi, lalle Imam Muslim ya kwaikwayi Imam Bukhari fi wad'i sahih, wajen yadda Imam Bukhari ya daura sahihinsa, shi ma ya zo ibibi wannan hanya yin irin wannan. Illa annahu hasala bainahuma jafa, idan an samu wato rashin jituwa tsakanin su fi akhiri ayyamihima, a ƙarshen rayuwarsu. Ko wannan ɗalibai ne suka haɗa. Yasa kai hankali da ɗaliban da ke zuwa wajen wani malami ya zo wajen ka. Fitina ce. Wanda zai zo da gangan, Allah cikin malam rahmatullahi alai, da daga ya huɗu ba sai a tare shi tambayoyi. Daga ciki sai a ɗauko masa fatawar wani malami. Malam sai ya ce to ka ɗauki wanda ka gafi maka. Ai malam wani ya ce a Musa da ka bayar ba daidai ba ne. Sai ce to lakum dinukum walidin, ko ya riƙe nasa. Ko da malam wani ya bayar, shi ɗalibin ilimi sai dabara, bai ce malam wani ya ce kaza ba. Malam me hukuncin kaza? Sai malam ya ce hukuncin kaza shine kaza. Sai to ai ko malam wani ya ce kaza. To me ka wannan? In ka san ka yarda da shi, me sai ka tambaya? Wato fe bin Sabur, Allah da kiran Imam Muslim a garin Nisabur, a garin da aka haife shi, sanata 61 wa 200. Tsakaninsa da Imam Al-Bukhari shekara 5. Waza kitab sahih al-mashhur bi Sahih Muslim, shine ya daura, ya buga, ya rubuta wannan littafi wanda ya shahara suna Sahih Muslim. Wa min ajall al-kutub, daga cikin manyan manyan littattafai masu daraja, wa sahiha, mafi inganci, ma Sahih Bukhari da Sahih Bukhari. Wa qad dhahaba aktharu al-ulama ila tarjih al-Bukhari alayhi al-umur. Mafi yawan malamai, an samu sabanin malamai, shin Sahih Bukhari ne fi inganci ko Sahih Muslim? Amma mafi yawa sun tafi mutanen Mashriq, gabas kenan. An ce Mashriq ya hada tun daga Misra abin da ya gaba, Bilad Sham, Bilad Hijaz, Bilad Iraq, yayi sama can, duk sun fi yadda da Imam Bukhari. In ka zo ƙasar Maghrib kuma, Morocco, suka fifita Sahih Muslim akan Sahih Bukhari. Kuma saboda yadda yake zai kawo maka hadisi ne cikakke. Gashi ba topic ɗin da yasa, babin da yasa bai fi layi ɗaya, satara ɗaya a cikin hadisin ba, amma sai kawo maka hadisi mai satara 20. Su wannan tsarin da yi ya fi musu. To me yasa aka fifita Sahih Bukhari akan Sahih Muslim? Malam ya kawo abubuwa da yawa wanda za a ambaci su a nan. Yace na farko, ishtiratul Bukhari al-liqa fi rawi dun al-iktifa bil ma'asara. Imam Bukhari ya sa sharadi cewa lallai sai an tabbatar ɗalibi wane ya haɗu da malami wane a unguwa kaza, a masallaci kaza, a makaranta kaza, a gari kaza, a shekara ta kaza. Lallai sun haɗu. Ba kawai ya haƙura cewa ai ya zamani da shi ba. Dan sai a ce dan kana Kano, duk malaman da suke Kaduna ka san su ko kun haɗu? A ko malaman da suke Sokoto, wani a cikin nan ma ko hanyar Sokoto bai sani ba. Da ba dan yayi BUK ba, a ce masa Gwarzo Road, Sannan ake zuwa Sokoto. Haka ba za a lazumta maka ba. Yasa idan mutum ya zo shira da ƙarya ya ce ai Aminu Kano ya faɗa, ka duba shi aka haife shi. Yaushe aka haife shi? To ko da an haife shi a zamanin sa yana nan da bayansa, shin ya ji ya gan shi? Inda ba dan audio da aka ɗauka da bidiyo da aka aje. Bainama Muslimun yaktafi bi zalik. Minti ɗaya, na'am. Amma Muslim shi yaktafi bil mu'asara, inda aka ce ɗalibi wani ai yayi zamani da malam wani, kuma a ɗabi'arsa, a shekarunsa da hankalinsa zai iya zuwa ya ɗauki hadisi a wajensa, shikenan, baya ƙara bincike. Dalili na biyu da ake sa aka fifita Imam al-Bukhari sai al-Bukhari a cikin Sahih Muslim, diqqatu fiqh al-Bukhari, tsagoro da ƙwarewa da bajinta da ilimi wajen fiqhun Bukhari wacce take cikin babinsa. Suka ce fiqhul Bukhari fi tabwibihi. In ka so ka gane fiqhu, fahimtar hadisi na Imam al-Bukhari, kan babu ɗin sai dake babu kaza. Wani sa'in sai ya ce maka babu kaza, ka kalli hadisin baka gani ba. Amma in ka samu malamin da ya san hadisin sai ya fito maka da abin, sai ya ce ah, gashi ko a fili. Sannan wahtiwa'i sahihihi ala istinbatatin fiqhiyya, sannan sahihinsa ya ƙunshi bincike bincike, zaƙulo bayanai na istinbadi na fiqh, la tujad fi Sahih Muslim, wanda babu shi a cikin Sahih Muslim. Dalili na uku, taharri al-Bukhari fi amri rijal. Bukhari ya shahara da taharri, bin kwakwafi da bin diddigi da rairayewa na mazaje, ba kowane mai rawaito hadisi yake sanya shi ba. Hatta innal ladina tukallima fihim aw takallama fihim huffaz, har ma sai ya kasance daga cikin mazajen da wasu malamai suke magana akai suka tuhumi Imam Bukhari akan su, alama fi kalamihim min majalin niqash, duk da cewa wanda suka faɗa din magana ce ta niqashi, ta jidali, ka faɗa na faɗa, al-akhdhu war rad. Yace balagu 80, wannan suka kai guda 80, ba dole ba ne a ce 80 din ne. Wa qad balaga alladhina takallamu fihim min rijal Muslim 160. Idan ya kasance mazajen da Imam Bukhari ya rawaito aka tumu guda 80, shi Muslim nawa aka tuma? An tumu guda 160. Kaga bambanci. Kuma annal Bukhari lam yakthur min ikhraj hadithi, duk da cewa duk wanda aka ce malamai suke tuma akan wani ba wani ka rawaito gare shi mai rauni ne, me yasa ka sanya shi? Ko wani ya bashi, ko ana ce masa makadaci ne, me yasa ka bashi? To Bukhari lam yakthur min ikhraj hadithi, baya yawaita rawaito hadisi a wajen su. Ko duk inda kaga Imam Bukhari yana rawaito hadisi a wajen rawi, yawan rawaitowa, zaka fiqa ne, thabtun hujja. Haka zaka al'ummar huffaz ma da ta hadisi sun taru a kansa. Wa aghlabuhum min shuyukhihi, kuma wa'anda ma ake tuhuma a kansu guda 80 din, mafi yawan su cin direct suke, kai tsaye suke daga shi sai su. Ya je ya duƙufa ya zauna, ba ma malamin malamin sa ba. Alladhina ya'rifu dakhailahum akthar min ghairi, wanda ya san abin da suke shiga suke fita daga gare su, yanayin su da mu'amalar su fiye da wani su. Saboda wanda zai ce maka a malam wane ya karauto a wajen malam wane, shi bai gaji ba sai bai haɗa shi ba, ya ce amma ya ji an gaya masa yana da rauni. Shi ko ne ya ji haɗe da shi, ya gane hadisansa mai raunin, ya gane hadisansa ba su rauni. Irin su Imam Bukhari sun kasance sai sun jarraba malami yadda muka ɗauka a wajensa. Ya jarraba malami sannan ya ɗauki hadisi a wajensa. Kaga zai rere hadisin sa, ya gane hadisin wanne hadisi ya kamata ya ɗauka, wanne ne bai kamata ya ɗauka ba. In ya ɗauko su gabaki ɗaya, kuma wanne ne daga cikin hadisan da ya ɗauko guda 20 wanne ya dace sun yashi a cikin Sahih Bukhari, wanne ne bai dace ba. Abu na huɗu, ina ji akan sa za mu tsaya. Qillatul ahadith allati intuqidat al-Bukhari min jihati ash-shudud wal i'lan. Karancin hadisan da aka zargi Imam Bukhari ya sanya su a cikin sahihinsa wanda suke da alaka da shuzuz, wato shuzuz jam'u shaz, shazi. Me shazi? Jama'a na thiqat yadda sun rawaito, sai mutum ɗaya sai ya fanɗare. Ko kuma siƙa ne shi yarjejje ya rawaito hadisi, sai wanda bai kai shi daraja ba sai ya fanɗare, zai kawo saban nasa. To akwai shuzuz da ake samu a cikin isnadi, akwai shuzuz da ake samu a cikin matani.
Wal ilal, da kuma illa. Kuma illan nan akwai illa qadiha, akwai ghayr qadiha. Akwai illa take za a ganta kamar illa ce, amma an maka bayan sai ga ba illa bace. A zahiri illa ce, amma a hakika ba illa bace. Bin nisbati liman tuqida ala Muslim, idan ka hada da irin yadda aka yi wa Imam Muslim na daga nakadi da aibantawa cewa me yasa kawo kaza, za ka Imam Bukhari nasa illolin kaɗan ne akan na Imam Muslim. Faqad balagat inda al-Bukhari wahdahu, hadisan da aka yi magana akai cewa kwana gani akwai illa a ciki ko ilal, kawai na Bukhari sun kai 78, guda 78. Wa qad balagat inda Muslim wahdahu, wani Muslim wanda aka yi intiqadi ake ganin akwai illa ko shuzuz a ciki 130, ai da tara. Afwan. Saboda haka akan wannan za mu tsaya insha Allah, sai mu korora bayani sati mai zuwa, wanda daga nan za mu shiga Imam Nasa'i, dan mun gama mu shiga Abu Dawud, inda lokaci mu shiga Tirmidhi, mun kusan kammalawa insha Allah, wanda ta yi sati mai zuwa mu sake bayani akan littafin da na so na yi photocopy bayansa da muqaddimarsa, ba ma sati mai zuwa insha Allah zan kawo. Za mu tsara inda akwai tambaya da ko bisa yi.